Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Muhammad. Labaran Sahaba TV. 1 ga watan Mayu, gwamnati ta faɗi ranar da sabon albashin ma'aikata zai fara aiki. Ƙaramin ministan ƙwadago ta ce sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata zai fara aiki a ranar 1 ga watan Mayu na 2024. Onyejeocha ta yi nuni da cewa gwamnati za ta aiwatar da ƙarin duk da cewa kwamitin ƙara albashin bai kammala aikin da aka bashi ba. A hannu ɗaya kuma, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba da gudunmawar da ma'aikata suke bayarwa a Najeriya wajen ci gaban ƙasar. Ƙaramar ministan ƙwadagon ta bayyana hakan ne a ranar Laraba yayin da take jawabi ga ma'aikatan Najeriya, cewar rahoton Channels TV. Ta ce gwamnatin bata ji daɗin yadda sabon albashin bai fara aikin a yau ba, amma ta ce komai zai kammala nan da ba daɗewa ba. An taso ƙeyar 'yan Najeriya kimanin 125 zuwa Lagos bayan sun tafi cirani a ƙasar waje. 'Yan Najeriya kimanin 155 Hukumar Kula da Hijira ta Duniya IOM ta shige gaba domin dawo da su gida daga Libya, inda suke cirani. Cikin waɗanda aka dawo da su, mata sun fi yawa, da yawansu ya kai kimanin 111, da maza 29, sai yara ƙanana guda 11 da kuma jarirai guda huɗu. Hukumar Kula da Hijira ta Duniya IOM ita ce ta yi uwa ta yi makarɓiya wajen dawo da 'yan ciranin gida Najeriya, wanda ta miƙa su hannun hukumar NEMA. Ta ce an samu nasarar dawo da mutanen ne ta cikin shirin Hukumar Kula da Hijira ta Duniya IOM a shekaran jiya Talata.